Billahi la ilaha illa huwa, duk taƙamar da ya kai ba taƙama komi ne yake ba, yana taƙama da mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. In ba dan kimar jagora ba, shi ya sani wallahi ko kura da sun kai gadon kiwo ta ko kurayen duniya an ka tara mai, an ka ce mai ya nuni mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya gaya mai magana, in ba dan da ya san yana da kariya ta jagora ba, wallahi bai farawa. Saboda haka wannan muna kira ne gare shi a matsayi na ɗan jam'iyyar APC, in ya yarda, a matsayi ne ɗaya daga cikin jagorori waɗanda suke cin gajiyar jam'iyyar APC, suke cin gajiyar wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda yake cin gajiyar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin mai girma da ta gwamna Dauda Lawal Dare, kuma ƙarƙashin jam'iyyar APC, da ya koma ya yi karatun tanatsu. Wannan ya zama na ƙarshe gare abubuwan da yake yi inda na zayyano maku, duk duniya ta san da suwa, mu kamu mun san da su. Bayan wannan, wannan shugaban ƙaramar hukumar mulki, kamar yadda na ambata, shine ya saka 'yan tauri gaba da gawawwaki tun lokacin da ba a tare da mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, sun ka zagi ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Muna sa ma wannan abun idanu. Sannan kada ka mance wannan bidiyo da ya hita a baya-bayan nan, ba wai ya hekar da wannan bidiyo ba, kukan da ya kai yana yin kuka ne na minahici, duk da akwai wani abu a cikin zuciya ta bai ji daɗin wannan haɗewa da mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ya yi ba tsakani ne da mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Yana cikin baƙin cikin wannan haɗewa, yana cikin tashin hankali, bai ji daɗin wannan haɗewa da an kai ba. Shi yasa ɓace-ɓacen da ya kai, da zage-zagen da ya kai, da ƙazahin da ya kai, da shaiɗanar da ya kai, da minahicin da ya kai har yanzu, dan ba ya son in ba ya ƙaunar tahiya da mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da wannan gwamnati ta mai girma Dauda Lawan, to don Allah ya aji mukami nai ya shafa mu kai ne lahiya. Wannan kamar jan kunne ne muke yi mai. Wallahi tallahi da gaske muke jan kunne ne akan abubuwan da ya kawa mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Sannan kamin ma ya kira sunan mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, shin bai da 'yan majalisar jiha guda biyu daga ƙaramar hukumar mulkin Mafara, inda su ne suke sa idanu ga abin da yake faruwa a cikin garin Mafara, su kawo majalisar dokoki ta jihar Zamfara, a kawo ma gwamna Dauda Lawal Dare a matsayin cin security na jiha domin ɗaukar mataki? Bai da ɗan majalisar tarayya wanda ke wakiltar Anka da Talatan Mafara, wanda yake sa idanu akan matsalar Anka da Mafara, ya kira sunan shi ya faɗi? Bai da ba akwai babban yaya ne ba? Duk da cewa mutanen jihar Zamfara, mutanen Najeriya, ƙasa baki ɗaya, ko da yaushe suna mamaki idan an ka ambaci cewa Yahaya Yari, ake mamakin cewa wai kana Abdulaziz Yari ne kuwa? Mutane su ce kana Abdulaziz Yari ne, amma to me yasa yake gidazanci? Me yasa yake wawanci? Me yasa yake shedana? Me yasa yake
Kuma ka shiga cikin sha'anin rayuwa ta yi, ba ganin cewa kuma maganganun siyasa za su yi tasiri, saboda a kila ga gara wani zai ga cewa kai
Siyasancen kamin duk duniya kamin ta sanya Yahaya Yari, an san shi ne ta hanyar inda yake fitowa kafafen watsa labarai yana wa shi kai jagora Abdulaziz Yari Abubakar shedana a lokacin da yana jam'iyyar PDP, mu muna jam'iyyar APC tare da mai girma jagora. Ai a wannan lokacin ne ma an ka san wani Yahaya Yari, lokacin da yana hitowa yana mai ta'annati, lokacin da yana hitowa yana mai rashin kunya, ake mamaki ta ya za a yi a ce kana mai girma jagora ne, amma ya hito ga kafafen watsa labarai yana ci ma jagora mutunci, yana yi mai kazahi, yana yi mai walakanci, yana yi mai shedana. Don haka wannan ba abun mamaki ba ne. Kamar yadda ni shimfiɗa maka cewa akwai kuma sanata shi kai na yaya ne Dr. Abdulaziz Yari Abubakar jagora, wanda shi ma yana sa idanu a yankin Mafara da Anka da Bakura da Maradun domin ya ga wace irin matsala ke faruwa, domin ya kai ma majalisar ƙasa a san matakin da an ka ɗauka. Ya ambaci sunan shi? Me yasa bai ambaci sunan ministan tsaro babba ba? Ba sun ce akwai ministan tsaro babba ba? Sun ka ce mu namu mai gajeren wando ne. To ina mai dogon wando? Me yasa bai ambace shi ba? Sannan ina mai girma shugaban ƙasa? Me yasa bai ambace shi ba? Saboda haka ina kira ga Yahaya Yari, wannan ya zama izina gare shi. Sannan wannan muna bashi wani ne, wallahi muna jan kunne ne. Wallahi duk shaidanar da ya san yana iyawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, muna iya yin shaidana, muna iya yin iskanci, muna iya yin duk abin da ya takama da shi, wallahi muna iyawa. Ya sani.
Wannan shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Mafara, Yahaya Yari, kada ka mance mun kalli bidiyo inda ya saka 'yan tauri gaba suna zagin mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kada ka mance wannan shugaban ƙaramar hukuma yaro ne wanda ajiki ne ko da yaushe, daidai lokacin da an ka yi zaman sulhu, daidai lokacin da an ka haɗe tsakanin mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da mai girma jagora His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da shi kai ne mai girma Dr. Dauda Lawal Dare a Government House, yaro ne wanda shi babban yaro ne. Yaron nan shine yadda ci bidiyo inda mai girma minista yake shigowa cikin wani ɗaki a Government House inda yake gaisawa da mutane, wanda kamar mutum ne ya taho wurin gaisuwa, ba lalle ba ne ya samu damar gaisawa da duk mutumin da zaune wurin gaisuwa, wanda a wannan muhimmin taro mutane suna da yawa, amma yaron nan saboda shedana shine yadda ci bidiyo cewa mai girma minista bai gaisa da Zannan Bungudu ba da ɗan ɗan Yarima, domin ya sa hasumi tsakanin mai girma zanna da mai girma ministan tsaro. Muna kalle da wannan. To alhamdulillahi, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu cikin musulunci, muke tare da musulmai. Allah Ubangiji ya ƙarar da rayuwarmu a cikin wannan hali. Kamar yadda ka sani, wasu suka sani da kuma wanda ba su sani ba, sunana Honorable Malam Shitu Abdullahi Kafin Mazuga, Sardaunan Kafin Mazuga, kuma mai goyon bayan tafiyar His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Minister of State for Defense.
A Malansi, wannan ba shine karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV na mana Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai akai akan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai musamman kan al'amuran da shahi siyasa, siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC da kuma kariyar mai gidanka a Bello Matawalle. Yau ga ka wannan gidan TV namu. Za mu so musamman makasudin ka na ziyarta wannan gidan TV namu a daidai wannan lokaci.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani da ma Hausawa sun ce ga ta na gizo dai ba ta wuce ƙoƙi. Ko da yaushe ka gama a wannan gida, ko da yaushe ka gama a harkoki na siyasa, muna yin su ne ka cokan ba don kowa ba. Muna yin su ne domin mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Minister of State for Defense, kamar yadda na ambata. Sannan yau makasudin zuwa na nan, na zo ne domin mu yi jan kunne ga ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi na wannan jiha tamu ta jihar Zamfara. Duk da cewa abun baƙin ciki ne, abun haushi ne yau a cikin jihar Zamfara a ce ba kansila ba, ba kansilan yanki ba, ba kantoman yanki ba, a ce shugaban ƙaramar hukuma kacokan wanda ake ba kuɗi kimanin miliyan 100, kimanin miliyan 150, wanda ana ba shi wa'annan kuɗaɗe ne domin ya kula da matsalolin yanki ne, musamman abin da ya shafi harkar tsaro, wanda shine babban challenge wanda muke fuskanta a arewacin Najeriya, kuma wanda yake cin gajiyar wannan gwamnati ta His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda yake cin gajiyar wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, wanda yake cin gajiyar jam'iyyar APC, ya hito yana ɓatanci ga ɗaya daga cikin jagororinmu na jihar Zamfara, ba ma jihar Zamfara ba, jagora na ƙasa a matakin jam'iyyar APC, wato Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
A waɗannan kalamai sun tada jijiyoyin waya da yi, amma kuma baka ganin cewa musamman a matsayin shi Bello Matawalle ɗan wannan yanki, kuma a matsayin na ministan tsaro, a nauyi ne ya rataya ga waya ne na ya kare rayuka, dukiyar al'umma wannan yanki, kamar yadda shi wannan ɗan shugaban ƙaramar hukumar mulki ya kira, ba ganin cewa daidai ne gare shi ya wannan?
Babu inda ya yi daidai na wannan kira da ya yi, domin wannan kira da ya yi ya fito ne domin ya nuna ma al'ummar jihar Zamfara da duniya cewa shi tsagera ne, shi shaidani ne, shi minahiki ne.
A wannan dalilin zargi ne kuma ka shiga ciki.
Babu maganar zargi. Wannan ba shine karo na ɗaya ba, ba shine karo na biyu ba, ba shine karo na uku ba, ba shine karo na huɗu ba da yake fitowa yana irin wannan shaidana, da yake hitowa yana irin waɗannan minahice minahice. Dalili na kuwa, idan ka ɗauka inda mun ka hito baya, Tun lokacin da ba mu tare da mai girma Dr. Bello, Dr. Dauda Lawal Dare, wannan shugaban ƙaramar hukuma yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi wanda yake fitowa ga kafafen midiya yana zagin, yana cin mutuncin mai girma ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda ko bayan nan, kamin a zo ga wannan gaba da muke jam'iyyar APC tare da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, wannan shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Mafara, Yahaya Yari, kada ka mance mun kalli bidiyo inda ya saka 'yan tauri gaba suna zagin mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kada ka mance wannan shugaban ƙaramar hukuma, yaro ne wanda ajiki ne ko da yaushe, daidai lokacin da an ka yi zaman sulhu, daidai lokacin da an ka haɗe tsakanin mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da mai girma jagora His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, da shi kai ne mai girma Dr. Dauda Lawal Dare a Government House, yaro ne wanda shi babban yaro ne. Yaron nan shine yadda ci bidiyo inda mai girma minista yake shigowa cikin wani ɗaki a Government House inda yake gaisawa da mutane, wanda kamar mutum ne ya taho wurin gaisuwa, ba lalle ba ne ya samu damar gaisawa da duk mutumin da zaune wurin gaisuwa, wanda a wannan muhimmin taro mutane suna da yawa, amma yaron nan saboda shedana shine yadda ci bidiyo cewa mai girma minista bai gaisa da Zannan Bungudu ba da ɗanɗan Yarima, domin ya sa hasumi tsakanin mai girma zanna da mai girma ministan tsaro. Muna kalle da wannan. Bayan wannan, wannan shugaban ƙaramar hukumar mulki, kamar yadda na ambata, shine ya saka 'yan tauri gaba da gawawwaki tun lokacin da ba a tare da mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, sun ka zagi ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Muna sa ma wannan abun idanu. Sannan kada ka mance wannan bidiyo da ya hita a baya-bayan nan, ba wai ya hikar da wannan bidiyo ba, kukan da ya kai yana yin kuka ne na minahici, duk da akwai wani abu a cikin zuciya ta, bai ji daɗin wannan haɗewa da mai girma Dr. Dauda Lawal Dare ya yi ba tsakani ne da mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Yana cikin baƙin cikin wannan haɗewa, yana cikin tashin hankali, bai ji daɗin wannan haɗewa da an kai ba. Shi yasa ɓace-ɓacen da ya kai, da zage-zagen da ya kai, da ƙazahin da ya kai, da shaiɗanar da ya kai, da minahicin da ya kai, har yanzu bai daina yin su ba. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara kada su mance inda mun ka hito, kada su mance inda ake. Mai girma ministan tsaro ba mai girma minista bane na jihar Zamfara, ba mai girma minista bane na jihar Sokoto ko Kebbi ba. Mai girma minista, minista ne wanda ke kula da harkar tsaro ta Najeriya gaba ɗaya. Sannan kada ku mance, mu dubi irin ko da special assignment kusan guda nawa an ka ba mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun wanda ya yi delivering. Bai yi delivering national assignment ba da shugaban ƙasa ya bashi a jihar Sokoto ba, bai yi delivering national assignment wanda an ka bashi ta jihar Kebbi ba, duk bai yi delivering ɗinsu ba. Ba ku ga irin samun irin yadda ake samun ci gaba, yadda sojojin Najeriya suke samun galaba ba? Ko yau jirgi ya yi shawagi a dajin jihar Zamfara, a jihar Niger ma jirage sun yi shawagi, kuma an ruwaito cewa a shugabannin tsaro, wato sojoji, sun samu galaba akan 'yan ta'adda. Shi ka turo su, ya san abin da ake yi a hukumar tsaron Najeriya, ya san menene yake tafiya. Sannan kada ya mance, in ya mance bari mu tuna mai. A mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun bai da wani grudges da mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Saboda haka idan ba ya son, in ba ya ƙaunar tahiya da mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da wannan gwamnati ta mai girma Dauda Lawan, to don Allah ya aji mukami nai ya shafa maka ne lahiya. Wannan kamar jan kunne ne muke yi mai. Wallahi tallahi da gaske muke jan kunne ne akan abubuwan da ya kawa mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Sannan kamin ma ya kira sunan mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, shin bai da 'yan majalisar jiha guda biyu daga karamar hukumar mulkin Mafara, inda su ne suke sa idanu ga abin da yake faruwa a cikin garin Mafara, su kawo majalisar dokoki ta jihar Zamfara, a kawo ma gwamna Dauda Lawal Dare a matsayin na chief security na jiha domin ɗaukar mataki? Bai da ɗan majalisar tarayya wanda ke wakiltar Anka da Talatan Mafara, wanda yake sa idanu akan matsalar Anka da Mafara? Ya kira sunan shi ya faɗi. Bai da ba akwai babban yaya ne ba? Duk da cewa mutanen jihar Zamfara, mutanen Najeriya, ƙasa baki ɗaya, Ko da yaushe suna mamaki idan an ka ambaci cewa Yahaya Yari, ake mamakin cewa wai kana Abdulaziz Yari ne kuwa? Mutane su ce kana Abdulaziz Yari ne, amma to me yasa yake gidazanci? Me yasa yake wawanci? Me yasa yake shedana? Me yasa yake
Kuma ka shiga cikin sha'anin rayuwa ta yi, ba ganin cewa kuma maganganun siyasa za su yi tasiri, saboda kila ga gara wani zai ga cewa kai
Siyasancen kamin duk duniya kamin ta sanya Yahaya Yari, an san shi ne ta hanyar inda yake fitowa kafafen watsa labarai yana wa shi kai jagora Abdulaziz Yari Abubakar shedana a lokacin da yana jam'iyyar PDP, mu muna jam'iyyar APC tare da mai girma jagora. Ai a wannan lokacin ne ma an ka san wani Yahaya Yari, lokacin da yana hitowa yana mai ta'annati, lokacin da yana hitowa yana mai rashin kunya, ake mamaki ta ya za a yi a ce kana mai girma jagora ne, amma ya hito ga kafafen watsa labarai yana ci ma jagora mutunci, yana yi mai kazahi, yana yi mai walakanci, yana yi mai shedana. Don haka wannan ba abun mamaki ba ne. Kamar yadda ni shimfiɗa maka cewa akwai kuma sanata shi kai na yaya ne Dr. Abdulaziz Yari Abubakar jagora, wanda shi ma yana sa idanu a yankin Mafara da Anka da Bakura da Maradun domin ya ga wace irin matsala ke faruwa, domin ya kai ma majalisar ƙasa a san matakin da an ka ɗauka. Ya ambaci sunan shi, me yasa bai ambaci sunan ministan tsaro babba ba? Ba sun ce akwai ministan tsaro babba ba? Sun ka ce mu namu mai gajeren wando ne. To ina mai dogon wando? Me yasa bai ambace shi ba? Sannan ina mai girma shugaban ƙasa? Me yasa bai ambace shi ba? Saboda haka ina kira ga Yahaya Yari, wannan ya zama izina gare shi. Sannan wannan muna bashi wani ne, wallahi muna jan kunne ne. Wallahi duk shaidanar da ya san yana iyawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, muna iya yin shaidana, muna iya yin iskanci, muna iya yin duk abin da ya takama da shi, wallahi muna iyawa. Ya sani, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk takamar da ya kai ba takama komi ne yake ba, yana takama da mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. In ba dan kimar jagora ba, shi ya sani wallahi ko kura da sun kai gadon kiwo ta ko kurayen duniya an ka tara mai, an ka ce mai ya nuni mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya gaya mai magana, in ba dan da ya san yana da kariya ta jagora ba, wallahi bai farawa. Saboda haka wannan muna kira ne gare shi a matsayi na dan jam'iyyar APC, in ya yarda, a matsayi na ɗaya daga cikin jagorori waɗanda suke cin gajiyar jam'iyyar APC, suke cin gajiyar wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda yake cin gajiyar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin mai girma da ta gwamna Dauda Lawal Dare, kuma ƙarƙashin jam'iyyar APC, da ya koma ya yi karatun tanatsu, wannan ya zama na ƙarshe gare abubuwan da yake yi inda na zayyano maku, duk duniya ta san da suwa, mu kamu mun san da su. Sannan kuma a ƙarshe ina kira ga shi wannan yaron nashi na Yahaya Yari, duk ɓatancin da yake yi ma mai girma minista da rubuce-rubucen da ya kai da bidiyoyin da ya kai, mun san mai sa shi, Almansur ne yake sa shi yana cin duga-dugin mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Almansur ke tura mai wasu bidiyoyi, Almansur ka bashi dama ya zagi mai girma minista. Wallahi tallahi wannan wallahi ya zama na ƙarshe gare su. Ina kira ga kiyaman na ƙaramar hukumar mulkin Mafara, Yahaya Yari, da wannan ya zama na ƙarshe gare ka akan zagin mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Idan ka dibi dukkanin akasarin yaran mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, dukkanin yara ne waɗanda adda ilimi, yara ne waɗanda adda wayewa, ba wai yara ne waɗanda an ka ɗauko da tasha ba, ko an ka ɗauko suna korar jakai, ko an ka ɗauko suna wasa da kura, ko an ka ɗauko su suna shaye-shaye. Yara ne waɗanda sun ka tsaya, uwayen sun ka kula da tarbiyyarsu, uwayensu sun ka kula da karatuttukansu na makaranta da karatun addini da ma karatun boko, waɗanda sun ka tsaye da ƙahunsu. Irin su ne mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yake kafawa a wannan jiha tamu. Al'ummar jihar Zamfara, ina kira gare ku da ku ji tsoron Allah, a yi karatun ta natsu, a dibi wane ne mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Ku dibi wannan bawan Allah, shine fa a wannan lokaci ya ɗauki mai girma Turakin Zamfara Honorable Yazid Shehu Dan Fulani a matsayin darakta na wata babban ma'aikata a Abuja, wanda yanzu haka akwai matasanmu kimanin su 30 waɗanda ke aiki a ƙarƙashin wannan ofis nashi. Ku diba ofishin Rabi'u Garba, akwai kimanin mutum 15 zuwa 20 waɗanda ma yawa SSA waɗanda suke ansa albashi, duk ƙarƙashin jagorancin mai girma minista. Ku diba Barista Janairu Ƙaura, ku diba ofishin shi.
Ku diba ofishin Shanawa, wanda duk ƙarƙashin mai girma minista ne. Sannan ku ƙara dibawa har yanzu, misali idan muka yi la'akari da irin su Dr. Abdul Aliyu Shinkafi, idan muka yi la'akari da irin su wannan abokin namu Owedo Lahiya ya Ƙaura, duk suna nan ana ɗaukar su, ana ɗaukar mai girma minista yana taimakon su kuma yana kafa su domin su tsaya su tsaye da kansu. Wannan abun ya isa abun da za mu ganowa cewa mai girma minista Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ba mutum bane wanda adda bakin ciki ba. Sannan kuma mu diba, akwai wanda mance, wanda shekaran jiya shugaban ƙasa ya rantsar da shi a matsayin darakta na hukumar Population Commission, tsohon kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Honorable Nasiru Ma'azu Magarya. Wannan duk abubuwa ne inda ya kamata mu mai da hankali gare su, ba zage-zage ba. Wannan harkar tsaro haraka ce ta kowa. Tsakaninmu da Dauda yanzu babu cin mutunci. Abin da Dauda ke so shi muke so, jam'iyyar mu guda da shi. In ba ka buƙatar tahiya cikin wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, ya hayya ya ka aje muƙamin ka, ka sanni inda ka yi, ka tayi kai iskancin ka, ka tayi kai shaɗana ka, ka tayi kai duk abin da za ka yi. Amma ka sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu zura maka idanu ba. Kuma wallahi tallahi duk ka koma cewa cas, sai mun taho mun ce maka cas cas.